Suna Bege TV, wani shafi ne na 'yan ɗariƙa. Wannan shafin mai suna Bege TV yana cikin waɗanda suka yaɗa mafi sharrin wato wannan ƙazafi, inda suka wallafa maganar da zagi da cin mutunci ga Annabi, suka kuma ce malam ne ya faɗa tare da bai faɗi wannan lafazin ba. Duka a cikin maganganunsa mun ƙalubalance su, su je su kawo mana maganar nan a cikin kalaman malam. Mun musu alƙawarin in suka kawo, mu da kanmu za mu hukunta Malam Lawan akan wannan lafazin.
Ya fito ya ci kashin Allah, ya ci kashin Sayyidina Rasulullah, a fito a ce da shi ƙarya kake, ban yadda ba.
Insha Allahu ta'ala a yanzu za mu tattauna game da wato a karo na biyu game da kalaman Sheikh Lawan Abubakar, waɗanda zuwa yanzu ake ci gaba da cece kuce a kai, inda wasu daga cikin waɗanda suka yi abin da suka yi suka alakanta maganinsa da batanci ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, tare da mun gabatar muku da full video nasa a jiya, waɗanda a cikin bidiyon muka ji babu inda ya faɗo ta magana akan Annabi sai yabo da kambamawa da tabbatar da cewa Annabi ya fi kowa, gami da rushe wato ra'ayin sai an yi ƙarya an ƙago abin da babu za a iya cewa wai Annabi yana da falala, wai da hanyar ƙarya ne za a iya tabbatar da falalar manzon Allah. Ya rushe wannan. Daga cikin ƙaryayyakin da ya kawo ya rushe su a hankalce, ƙaryar cewa an haifi Annabi da kaciya ko kuma an haife shi da kwalli, yana mai tabbatar da cewa wannan abin ai akwai wasu ma da ake halitta da irin wannan, hatta haihuwa da kaciya ba ma iya mutane ba, har a cikin dabbobi ana samu. Ya za ka ɗauko wannan abin ka ce falalar Annabi ce? Shin wannan ba rage darajar manzon Allah ba ce? Sai suka juya wannan magana, sai suka mayar da inda sai yake so suke abin da suka ga dama. Daga cikin waɗanda suka yi yaɗa shari akwai wani shafi mai suna Bege TV, wani shafi ne na 'yan ɗariƙa. Wannan shafin mai suna Bege TV yana cikin waɗanda suka yaɗa mafi sharrin wato wannan ƙazafi, inda suka wallafa maganar da zagi da cin mutunci ga Annabi, suka kuma ce malam ne ya faɗa tare da bai faɗi wannan lafazin ba. Duka a cikin maganganunsa mun ƙalubalance su, su je su kawo mana maganar nan a cikin kalaman malam Lawan. Mun musu alƙawarin in suka kawo, mu da kanmu za mu hukunta Malam Lawan akan wannan lafazin. Amma babu, yayin da babu su suka faɗa abin da suke faɗi gashi kuna gani. Suka ce Malam Lawan ya ce haihuwar 'ya'yan tumakai ba ta da bambanci da haihuwar Annabi Muhammad, in ji Lawan Triumph. Waɗannan su ne 'yan bidi'a, su suka yaɗa wannan sharrin, su suka yaɗa wannan sharrin kuma suka jingina wa malam. Ina haɗa ku da Allah, ina haɗa ku da Allah, ina kuma haɗa ku da Allah, duk mai son Annabi a ransa da gaske ya kamata ya kalli abin da wannan suka yi a matsayin abu mai sauƙi. Malam ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da matsayin da ya wuce sai an yi ƙarya za a darata shi. Ya faɗi wannan, ya ce abin da kuke ɗauka kuke jingina Annabi da cewa an haife shi da kaza kaza, wannan ba daidai ba ne, ƙarya ne. Akwai mutane da yawa da aka haife su da haka. Ko kuma kuka juya kuka ce ba ta da maraba da haihuwar 'ya'yan awaki. Wanda ya faɗi wannan maganar ya kamata ya zama masoyin Annabi. Ya kamata a ce mutane su tsallake wanda ya wannan furucin su tafi kan Malam Lawan wanda ya ce jingina ma asalin cewa haka aka haifi Annabi batanci ne ga Annabi, ko a ƙarya ne ga Annabi. Annabi ya wuce matsayin da sai an yi ƙarya, har ma a ɗauko ƙaryar abin da wani ma na iya samu a jingina Annabi, har da abin ma da dabba ma ana iya haifinta da abin, ku ce wai Annabi ma an mai wannan abin. Saboda ya faɗi wannan sai zama maƙiyin Annabi, sai zama to cewa za a ɓata masa suna a juya magana. To ba shi kawo wannan ƙarshen abin kunya kenan. Idan muka duba daga cikin waɗanda suka yi mana comment a shirinmu na jiya, akwai wani mai suna Saminu 678. Saminu 678 shi ma ya faɗa yake cewa masha Allah, malam ƙanina ma da kaciya aka haife shi. Kaga a nan Saminu ya zo ya tabbatar da maganar malam. To idan wannan Saminu a wannan lokacin namu, a wannan shekarar ta 2025, ya ce akwai kanansa wanda yake bin sa, wanda ta yiwu an haife shi 2000, ta yiwu an haife shi a 2005 ko 10 ko ma wani abu maka ƙasa da haka, sama da haka, an haife shi da kaciya. Sai wani ya ɗauko yake tutiya yana jingina Annabi cewa haka. Shin ya ɗaga daraja Annabi ko ya rage wa Annabi daraja? Kaga ya rage. Sannan bayan wani shi ma mai suna AA ya zo ya rantsuwa ke cewa wallahi malam na ga jarirai guda biyu masu kaciya, ɗayan ma wallahi har da haƙora biyu a bakinsa, Allah ya ƙara wa Annabi daraja. Ku duba fa ku gani, ya ga jarirai masu kaciya waɗanda aka haifa, akwai wanda ma aka haifa da haƙora. To sai ka ɗauko waɗannan maganganu sai kake jingina wa Annabi kuma. Kaga wannan baka darata Annabi ba, tare da abin bai inganta ba. Malam ya ce ya tabbata Annabi sallallahu alaihi wasallama kakansa Abdul Muttalib shine masa shayi, dukkan wani abu ya ce da kabakin suna duka shi ya masa, haka ya tabbata har ya kawo hadisi.
Da haka waccan magana cewa an haifi annabi da kaza da kaza bai inganta ba. Yau sai malam ya zama mai laifi a wajen su, sai suka juya harshe, abubuwa suke ta faruwa. To ba shakka hankali ya tashi, cece kuce ya yawaita tun ajiya. An je gaban sarkin gwamnan Kano, wanda shi kuma gwamna mutum ne mai kaifin hankali, mutum ne wanda yake son addini, yana ƙoƙari wajen wato an ce abu ya shafi addini iya bakin ƙwarin sai abin da yake daidai ne. To bai biyawa hayaniyarsu da wato harerewarsu ba, abin da ya fara yi shine su koma gida. Ba a buƙatar wannan cikowar da suka yi, su kawo a rubuce, domin idan mutum doka yake so ai ba buƙatar sai ya zanga-zanga, ya rubuta a rubuce, su kai wa gwamnati, ta kuma gwamnati ta yi bincike, a kawo karatuttukansa, in ta ji akwai gurin da ya faɗa shi kenan sai a kai kes ɗin kotu.
Da kuma al'ummar jihar Kano kaso 99 musulmi ne, kuma dukkan albarka tana cikin jihar Kano. Kuma kamar yadda ake faɗa ko ba a faɗa ba, wannan jiha jiha ce ta masoya manzo sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ku yi haƙuri, a je a rubuto a kawo mana takarda, mu kuma za mu ɗauka daga nan. Wanda kuka zo haka kuka gan mu lafiya, muna da Allah subhanahu wa ta'ala ya mai da ku gida lafiya. Allah ya kare jihar Kano, ya kare addinin musulunci. Duk wasu masu son kawo mana fitina a jihar Kano, Allah kai mana magani. Zaman lafiya muke so, kwanciyar hankalin ku muke so. Wannan shine jawabi da zan yi. Kuma ga wakiliyar mata da tazo tana mana miki maimakon dukkan mata musulmai wanda suke wannan gurin. A je a rubuto, ina so a nan a nuna mana su wane ne shugabannin. To a je ku je ku je ku rubuto, ya isa. A je a rubuto. Idan an rubuto wannan takarda, a kawo wa sakataren gwamnatin jihar Kano, ga shi muna tare da shi, ga ofishinsa a can. Amma in kun bashi, ku tabbatar an buga muku stamp cewa an karɓa, kun karɓi wannan kwafi kun ajiye a hannunku. Saboda wannan ita ce shaidar ku na cewa kun kawo wannan takarda. Kawo masa gobe dai dukkan. Masha Allah, yanzu za mu shiga taro. Za su je gobe in Allah da ka ba su wani lokaci za su yi. Za ku iya zuwa ƙarfe 10 ko? To 10 ofishin sakataren gwamnati, in kun bashi ya buga muku stamp, ku karɓi acknowledgement, ku ajiye, mu kuma ku jira mu. Na gode.
Nagari na kuwa.
Amma duk da ke wasu 'yan jaridu sun juya sun ce gwamna ya ce za su hukunta malama. Ta za a hukunta shi bai faɗi wata kalma ta ɓatanci ba? Idan za a hukunta, a hukunta waɗannan mana, waɗanda suka irin waɗannan lafazan, waɗanda suka ce ya ce ba bambanci tsakanin kaza da kaza. Ba shakka asara ta tabbata ga wanda yake iya tsaurin kai har ya jingina annabi irin waɗannan kalama. A lokacin da aka yi magana aka ce bai inganta ba an haifi annabi da wannan abu, kai kuma ka zo ka ce ya ce babu maraba tsakanin shi da kaza da kaza. Shin wannan ba zagin annabi sallallahu alaihi wasallam ba ne? Wannan duk dan ku gane cewa mutanen nan ba annabin ne a gaban su ba. Suna kare son zuciyarsu ne, ba annabi suke kare. Da annabi suke karewa ba za su taɓa juya wani harshe su yi masa ƙazafi da abin da bai faɗa ba, babu a lafazinsa, su juya su ƙirƙiro da nasa lafazin su ce ya faɗi, alhalin bai faɗi ba, ba don kuma ba sai dan su ɓata sunan shi. Wallahi in kana son annabi sallallahu alaihi wasallam da gaske, ko kalmar za ta yi nauyi kamar mai ta amma bisa tilas da larurar bayyana wa jama'a abin da yake gashi a fili ba. To ya kuma haka iya ɓata dare da rana ka je ka ƙirƙiro lafazi da babu a maganar wani a duniya, kai ka ƙirƙira kuma ka jingina wanda baka so ka ce ya faɗa. Wannan siyasa fa ba kuwa bace. An ce a police station ɗan sanda ya tare ɗan acaɓa ya ce ya kai shi police station, da saka sauka aka ce sai hana shi kuɗin. Da afuwan da saka sauka sai ya riƙe shi, sai ya ce ai na kama ka kai laifi, mana ya karya wata doka ta tuƙi, shi kai laifi na kawo ka. Shi kuma da ya ga haka ya gaba shi da mafita, kawai sai ya kama ihu ya ce ya zagi annabi, ɗan sanda ya zagi annabi, aka yi ci akan ɗan sanda. To kaga irin wannan Siyasar an daɗe ana yin ta a ƙasar Hausa. Idan ba a ƙaunarka ko ana so a kashe ka ko ana so a ɓata ba sosai a ce ka zagi annabi. To billahi allazi la ilaha illa huwa, waɗanda suke wannan, ko da a ce ba a kashe wani akai ba, kawai ka faɗa ne, wallahi tallahi wannan zagin Allah zai tashi ka kiyama cikin waɗanda suka zagi manzon Allah. Ba a zaga ba ka ce an zaga, to sai Ubangiji ya tashe ka a cikin wanda suka zagi annabi. Ba a yi ɓatanci ba, ka juya harshe, ka ƙirƙiro lafazin ka, ka ce haka aka ce bayan ba a faɗi wannan lafazin ba. Asali ma magana aka yi ta cewa wannan abu da kake cewa an haifi annabi da shi bai inganta, bai tabbata haƙƙin annabi ba. Kai kuma ka juya ka ce da haihuwarsa da ta dabbobi ba maraba, kuma ka ce wani ne ya faɗa, to kai ne ka faɗi, kai ka zagi annabi, kai ka jingina annabi sallallahu alaihi wa sallama mugun abu. Saboda haka muna kira ga mutane da su ji tsoron Ubangiji subhanahu ta'ala, suke iya bakin su. Ba tare ɓata lokaci ba, barin saka mana maganganun wasu cikin malamai waɗanda suka fara wato ta da jijiyar wuya wajen yin martani ga wannan fitina, wacce ɗaya daga cikin malamai ya ce ta fi fitinar banditiri, ta fi Boko Haram. Fitina ce don aka gwamnati bata rufe ƙofar ta hanyar hukunta waɗanda suke cewa wani ya zagi annabi ko wani ya ɓatanci ga annabi cikin abin da bai tabbata yayin ba, kawai siyasa su ce, babu wani lafazi ƙararra da yake nuna rashin ladabi. In ba a rufe wannan ƙofar ba, za ta haifar da bana da ta waɗancan. Malam yana mai kira ga hukuma akan hakan. Duka bari mu jero muku maganganun su daga cikin malamai guda uku waɗanda suka tsokaci akan wannan mummunar fitina wacce 'yan siyasar addini waɗanda suke so dole sai sun ɓata sunan wani suka kago ta, suke ɓata sunayen waɗanda suke ƙi da ita.
Illallah. Jama'a, akan wannan tauhidin fa ake ta dambarwa a yanzu. Ina fata an gane. Akan wannan fa tauhidin ake ta dambarwa fa a yanzu malam. An gane, wanda sai an tasa da addu'a. Akwai wata fitina da take ƙoƙarin tasowa a ƙasar nan ko a garin nan. Akwai fitina sai an tasa da addu'a. Billahi alazim la ilaha illa huwa, fitinan nan da suke so su kirkiro ta, wallahi ta linka yunwar da ake ciki. Wallahi ta linka talauci da azzaluncin na shugabanni da aka ɗauko. A ce mutum ya fito ya ci kashin Allah, ya ci kashin sayyidina Rasulullah, a fito a ce da shi ƙarya kake, ba mu yadda ba, don Ubangiji ba zai ainihin fasa fito da waɗannan mutanen ba.
Faɗakarwa, a lura kalmar cin kashin wane kalma ce da ta shahara a harshen Hausa, tsohuwar Hausa ce. Akan ce an ci kashin wane, ana nufin an ci mutuncinsa, an tozarta shi. Kamar da akan ce an bashi kashi, ana nufin an yi masa duka. Kamar da akan ce Ubangiji, ana nufin wato baban babban dodo. Yau da gobe kalmar ta juye a Hausance ana nufin mahalicci wanda yake ya samar da kowa da komai. Amma asali a harshen Hausa idan suka ce giji, sunan dodon da suke bautawa ne a lokacin jahiliya gabanin musulunci ya zo cikin al'umma. Kaga nan ba za ka ce Allah baban wannan dodon ba ne, a'a, istilahi ne na Hausa. Haka yare yake juyawa ko a cikin Larabci daga wata mummunar ma'ana zuwa wata ma'anar mai kyau, wanda hakan baya cutarwa. Kuma irin wannan salon maganar baya cikin kalmomi masu harshen damo, balle shiga cikin babin ra'ina. Yana shiga cikin jerin kalmomi waɗanda aka nakalto ma'anarsu daga wata ma'ana zuwa wata ta shahara akan harsunan mutane. Wannan sanannen abu ne a wajen ahalin ilimi.
A ce mutum ya fito ya ci kashin Allah, ya ci kashin sayyidina Rasulullah, a fito a ce da shi ƙarya kake, ba mu yadda ba, don Ubangiji ba zai ainihin fasa fito da waɗannan mutanen ba. Haka Allah ya ce, haka annabi ya ce, har tashin alkiyama. Kar ka ɗauka za ka fito kai kafirci, kai shirka, wai a rasa wanda zai zo ya inkare ka ya ce ƙarya kake. Wallahi al'azimu ba za a yi ba. Haka Allah ya ce. An gane, ko aman wuta kake sai ya fito ya ce ƙarya kake. Dan dujal in ya bayyana sai ya fito, sai Allah ya tashi wani mutum ya fito a zambar miliyoyin mutane da suke bin dujal. An gane, kuma a wannan lokaci babu wani mutum da fitinanne mai fitinan ɗan adam irin dujal. Haka annabi ya ce, ba a yi batun farkon duniya har ƙarshen ta ba za a yi ba, shi kadai aka yi, shi kadai aka yi. Haka annabi ya ce mana. Ya ce amma zai fito ya ce ƙarya kake dujal, ba Allah ba ne kai da kake dawar Allah. Zai fito cikin waɗannan miliyoyin mutanen. An gane, duk wani kayan yaƙi da ka sani da ainihin sanadi na kisa yana da shi dujal, amma zai fito da shi ƙarya kake. An gane, sannan ya sa a sare shi, a raba shi gida biyu. An gane, kuma Allah ya ƙara tashinsa, ya ƙara cewa ƙarya kake, ya sa a ƙara sare shi, ya ƙara tashi ya ce ƙarya kake, yanzu na ƙara tabbatar kai mai yaudari ne, kafiri ne. Na rantse da Allah, har yau har gobe akwai irin waɗannan mutanen, za a yi su kuma ana yi. An gane, ba za a fasa ba, amma a ce za a kama su a kulle su, Ko a ce za a kashe su, to za ta yi kiyama. Gane, bala'i ne za a haifar a ƙasar. Don haka yi taka tsantsan. An gane ko? Fa in lam yudrikaha uqala qaumin, to yakunu ko uquduha jisasun wa hamu. Idan masu hankali ba su yi nazari ba, an dawo an gane an yayyafa abun ruwa a ƙyale secularism ce ƙasar in kun ce haka. Amma mutakar za a ƙyale wanda za su fito su ci mutuncin Allah, su ci mutuncin sayyidina Rasulullahi, ina fata an gane da kyau, su bayyanar da kafircin su kuru-kuru a midiya a ko'ina, ba a kama su ba, ba a yi musu zanga-zanga ba, ba a takura musu ba, sai wanda ya fito ya karanta hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce abu kaza ya inganta, hadisi kaza bai inganta ba, ya ku tafi ku zanga-zanga ku ce a'a, lalle a kama shi, ya ce hadisi kaza bai inganta ba, cin mutuncin Annabi ne. Muna da abubuwa, an gane, kasa sama da dubunnai da za a ɗauko a ɗora a ce ga cin mutuncin da kuka yi Annabi. Amma wannan da aka faɗa aka ce hadisin nan bai inganta ba, ba cin mutunci ne ga Annabi ba, a ce shi za a kai ƙara a kama shi a ɗaure shi, billahi azimi za ta yi kiyama. Kun ji, na rantse muku, wallahi azimi na rantse muku da Allah. Kuma wallahi waɗannan mutanen suna nan zamba dubunnai. An gane, in yau kashe shi aka yi ma, gobe za a ƙara kama wani a kashe shi, haka za ta gaba da yi. Ka san ko za yi bala'i. An gane, idan kuwa yadda za ka mutu aƙidar ka, mu ma za mu mutu aƙidar mu. Duk ɗaya ne wallahi, ba wani bambanci. Yadda kake jin kai yanzu za ka mutu aƙidar ka, to mu ma haka muke ji za mu iya mutu a aƙidar mu. Ka gane? To kaga fitina ce ta taso, saboda haka yayyafa mata ruwa. An gane da kyau ko? Ba mu taɓa zanga-zanga mun fito mun ce suwane da suwane ga abin da suke faɗi akan Allah, ga abin da suke faɗi akan Annabi, babu shi a addinin mu. Ko ba haka ba ne ko? Eh, babu shi a addinin mu. Muna ƙaƙawo ƙara a taka musu birki, bai mu yadda ba, ko mu je mu ƙona gidajensu, ko mu je mu kaza. Da Allah mun taɓa yi? Eh, sai mun ce Allah ya ce, Annabi ya ce. Ina fata an gane, hadisi kaza ya inganta, hadisi kaza bai inganta ba. An gane? To yanzu wata aƙida da suka ƙulo aka naɗo da ake so a tada fitinar dafi kowace shine yayin da muka ce hadisi kaza bai inganta ba, a raba shi ga Annabi, sai a ce mun ci mutuncin Annabi. Shine abin da aka kullo yanzu. In baka san wannan ba, fitina ce. An gane, su sun tabbatar da wannan hadisin a janibin Annabi, mu kuma mun ce a'a, tunda bai inganta ba, ba a rabawa Annabi wannan abin. To yayi su ce mu kafirai ne. An gane ko? Mu fitinannu ne, mun ci mutuncin Annabi. Abin da yanzu aka kirkiro kenan, billahi azimu fitina ce. Kan na rantse ma, saboda sun rasa yadda za su yi. To Allah ya tsare mu, Allah ya kiyaye.
Dangane da wasu mutane, bari mu bar su a haka, duk da ba ma kallon su sosai cikakkun mutane, amma za mu bar su a mutane don a gane. Ɗazu mun gan su a jihar Kano ƙarƙashin wata gada, suna ɗaga kwali, suna ihu da maganganu marasa kan gado, wai suna zanga-zanga, suna kira a kama babban malaminmu Fadilatu Sheikh Lawal Triumph hafizahullah. Wai suna kira a kama shi. Da yake Malam Lawal Triumph ya riga ya matsa wa ɗariƙar Tijjaniya, ya matsa wa mushrikai cikin 'yan ɗariƙa, ya matsa ma waɗanda suke wa Allah da manzansa ta'annuti. Don haka suka fito suna hayaniya cewa sai an kama shi. Wannan yasa har gwamna da kansa ya zo, kuma mun ga bayanin gwamna a BBC. Da yake dai hankalinsu sama-sama ne, sai gwamna ya ce su je su rubuto koken su kawo a rubuce. Eh, yanzu za su je su rubuto. Ina kira ga 'yan uwa ahalus sunna, rubutun ku ya riga nasu zuwa. Ku yi rubutu akan 'yan ɗariƙar Tijjaniya masu zagin Allah, masu aibata manzon Allah, masu faɗin munanan kalamai kan Annabi. In kun yi rubutu zuwa ga gwamnan Kano akan sharrin da 'yan ɗariƙa suke yi da maganganu da suke marasa kan gado, ku haɗa da kasasuwa da dalilai, don mu ahalus sunna 'yan izala ba ma ƙwanmu sai da zakara. Kun gane maganar? Su rubuta mu rubuta. Kuma maganar da Malam Lawal Triumph ya faɗa cewa mu ahalus sunna a Najeriya ba za mu yadda 'yan takuta ha 'yan maulidi su ci gaba da ƙona mana masallatai ba. Mun ga sun ƙona mana masallaci a Kano, sun kai wa malamin mu hari a Kano, wannan kowa ya gani. Muna kira ga hukumar DSS da duk wata hukuma ta nemo waɗanda suka ƙona masallacin nan, Ta kuma gabatar da su a gaban shari'a. Muna sa ido mu ga abin da za a yi musu. Bai yiwa don kana yawon titi kawai da sunan maulidi ka zo ka ƙona masallaci. Mahaukaci ne kai? Ba ka da hankali ne? Za ka muna kira ga hukuma ta ɗau mataki a kai. Labarin da yake zuwa mana, kuma muna nan muna ƙara bibiya, cewa sakamakon hayaniyan nan tasu, hukumar DSS ta gayyaci malaminmu Malam Lawal Triumph, cewa maganar da muke yi ba ya kwana ne a hannun DSS. To idan wannan magana ta tabbata, muna kira ga hukumar DSS ku ji tsoron Allah. Muna kira ga gwamnatin jihar Kano ku ji tsoron Allah. Babu abin da Malam Lawal Triumph yayi. Babu abin da Malam Lawal Triumph yayi. Abin da ya faɗa gaskiya ce yake faɗa, kuma addini yake faɗa, kuma mu ahlus sunna muna tare da shi 100%. Baka muna kira ga gwamnatin jihar Kano da hukumar DSS, in ya tabbata malaminmu yana hannunku, ku sake shi, ku raka shi gida, ku ba shi tsaro, ku ba shi kariya a matsayin shi na bawan Allah mai ba da kariya ga Alƙur'ani da Sunna. Da fatan za ku yi haka. Mun daɗe kwanan nan fa na ji wani malamin ɗariƙa yana cewa kun ga wannan girman sama, eh to kan manzan Allah kenan. Ka duba wannan hauka, wai girman sama haka girman ka annabi yake? Ba gaskiya ba ne. Amma da yake mun san wauta ce suke yi, ba ruwanmu da su, karatunmu muke yi. Idan hukuma tana da ja akan abin da Malam Lawal Triumph yake faɗa, a zo a yi zube ban ƙwaryata. Duk wanda ya isa ɗane shi a ɗariƙa ya fito ga shi ga Malam Lawal, duniya ta kalla, ya zo ya kara Jawahirul Ma'ani. To Jawahirul Ma'ani ba kafirci ba ne a ciki? Tunda kun kasa karantawa, me ya laifinsa dan ya karanta muku? Mu ku zo ku ɗau littafin mu na Ahlus Sunna ku karanta. Duk inda za ku karanta Kitabut Tauhid mun ba ku dama. Duk inda za ku karanta Kitabut Tauhid mun ba ku dama. Ku karanta Aqidatu Tahawiyya mun ba ku dama. Ku karanta fatawa ta Ibnu Taymiyyah mun ba ku dama. Me yasa dan an taimake ku an karanta Jawahirul Ma'ani kuka rude? Me yasa? To mu iya sanin mu, abin da muka sani game da gwamnan Kano, mutum ne kai mai hankali, adili, mai hangen nesa, mai kuma son zaman lafiya. Kuma wannan magana da gwamna yayi akwai alamun hangen nesa a ciki, tunda mahaukata ne sun fito ba su da hankali, gwamna ya ce su je su rubuto. Kaga in suna da hankali za su rufa kansu asiri su shiru. Yawa, amma kar ku manta ku ba ku rubuta. Ahlus Sunna ku rubuta koke akan yan ɗariƙa, ku rubuta koke. Yaushe ana zaune lafiya za ku ƙona masallaci, ku kai wa malamin mu hari, sannan kuma ku zo ku yi ta maganganu, kuna ɗaga wasu 'yan takardun banza, kuna ihu. Akwai wanda ya kai ku faɗa wa annabi baƙaƙen maganganu? Ba ɗan ɗariƙa ba ne ya ce idan annabi yana zaune, shehunka yana zaune, ka tashi ka je wajen annabi ya ce ka kafurta? Ba ɗan ɗariƙa ya faɗi haka ba? Wai in shehunka yana zaune, in annabi ya kira ka, ba ɗan ɗariƙa ba ne ya ce ko annabi ya haɗa maulidi ba za su bari ba? Kai idan da muna da lokaci muka fara fito da kafircin ku, ba littafin da zai iya rubuce shi. Kafircin 'yan ɗariƙa, kafirci na 'yan faira. Da haka muna kira, in dai ya tabbata hukumar DSS na riƙe da malaminmu, maza a sake shi. Babu laifin da ya yi kuma ba abin da ya yi. Wannan abu na farko kenan. Muna fatan wannan saƙo ya kai kunnuwan da ya kamata. Kuma muna nan mun sa ido ga gwamnatin jihar Kano, muna sa ran za ku yi adalci, za ku yi aiki da hankali. Duk wanda yake ji da wata magana ya fito a yi karatu. Shi yasa Abdul Jabbar muka ce a titsiye shi, kuma aka titsiye shi ya ta zufa yana shan ruwa. Fabuhital ladhi kafara. Haka aka yi, kowa ya sani. To idan an yadda a zo a titsiye Malam Lawal, mun yadda a titsiye shi, ko a gidan talabishin, ko a gidan rediyo, ko a wani fili, duk inda za ku kai shi, a zo a yi magana karatu mana. Malam Lawal ya gagare ku a ilimi, ya gagare ku a karatu, za ku faɗa mai da ta'addanci. To a hirɗinku muna kallon ku, kuma namu ne, ɗanmu ne, tare muke da shi 100%. Yawwa, kuma mu ahlus sunna mun yadda in mun yi kuskure a nuna inda muka yi kuskuren, za mu fito mu janye mu gyara.
Yawwa, amma fa kafircin Inyasi ba za a daina fitowa da shi ba. Kafircin Tijjani yana nan, ba za a daina faɗi ba. Duk wanda ya kafirci sai an faɗa. A to ba kafircin ba ne? A to ba shikenan ba. Allah ya gyara zuciyarmu.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ga saƙo ga kira da gyara kayanka zuwa ga mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf. Magana ce dangane da fagen addini na musulunci wanda mun san gwamna yana kula da wannan ɓangaren. Mai girma gwamna, magana ce akan Malam Lawan Triumph. Mun ga abin da Freedom ta buga cewa gwamnatin jihar Kano za ta yi shari'a, za ta ɗau matakin shari'a akan Malam Lawan Triumph dangane da magana da ya a baya a babin karatu. To mai girma gwamna, ina kira kuma ina nuna wa gwamna wani abu da nake son gwamnati ta kalla guda ɗaya, domin ni mutum ne da yake ƙaunar gwamnatin, yake son kuma ta gama lafiya ta kuma wanye lafiya da mutane. Ƙoƙarin yin wani abu zai iya haifar da matsala guda 10. Na so yanda maganar nan ta wuce a batta, domin me? Malam Lawan Triumph ya shirya zama da duk wanda iga zai ƙalubalanci maganar nan a ilimance, kuma yana maraba da in an ce an tabbatar da kuskure ne a ilimi, ina da mai ƙini zai tabbatar da duniya cewa na yi kuskure kuma na gyara. Shi ba irin wancan gardamamman ba ne da aka yin duniya a zauna da shi ce bai zauna ba. Shi ma shine dalilin da isa gwamnati ta tsiye shi ta zaunar da shi a gaban malamai. Amma kafin nan tarihi ba zai manta ba, daga wasu jihohin ma an nemi a za a yi a zauna da shi. Duk wanda ce zai zauna da shi sai ce ko ya girme shi, ko bai isa su zauna da shi ba, ko sai wane, ko gindaya ma sharaɗin da a duniya ko mahaifinka ko malaminka da ya koya ma karatu ba zai sama wannan sharaɗin ba. Malam Lawan bai sa kowane sharaɗi ba. Duk mutumin da yake da ilimi ko da jariri ne, in dai ya shirya ya nuna wa Malam Lawan wani kuskure a ilimi, Malam Lawan yana shirye da ya karɓi wannan kuskuren kuma ya gyara. Mai girma gwamna, idan ya zama dole sai an dawo da wannan maganar, adalcin da za a yi wa Malam Lawan shine bai fa rufe kofarsa ba ta a zo a nuna maka kuskurensa, bai ki ba, to me za a je a yi a kotu? Idan ba ku yi karatu ba, kotu ba za ta ƙwace ku ba, domin kotu ba za ta iya ɗaure malaman sunna ga baki ɗaya ba. In abin da Malam Lawan ya faɗa ilimi ne, gaske ne, in za ka ɗaure irin Malam Lawan 100, irin Malam Lawan 1000 za su ci gaba da faɗinsa, domin in akwai abu a ilimi malaman sunna ba za su ƙare ba suna faɗinsa. Kenan ya fi zama alkhairi a zo a nuna musu wannan abin ba ilimi ba ne, kuskure ne, ta yanda shi wanda kake cewa za ka yi ƙara zai janye kuskuren, kuma wanda suke ɗalibansa da wasu abokansa da na sama da shi su ma za su gane kuskuren su bakkan wannan kuskuren. Kaga shine aka yi gyara. Da girma gwamna, duk wanda yake jin ya haifi a karatu ba ɗan iskan gari ba ne mai zage-zage, kai mata yin ya shirya tsari a zauna da Malam Lawan, ka jagoranci zaman, a nuna wa Malam Lawan nan gurin akwai kuskure. In Malam Lawan ya karɓi kuskurensa ya ce eh lallai na yi kuskure, ban fahimci karatun ba, kuma na gode an koya min karatu, na san har abokan muƙabala za su gaisa da shi su rungume shi, Malam Lala mai son gaskiya. To wannan ƙofar fa a buɗe take. In ko Malam Lawan aka tattauna aka ga an tabbatar da kuskurensa a fili, sai ya girman kai irin na wancan takadirin ya ƙi karɓar kuskure, to sai me? Sai gwamnati ta ɗauki mataki na shari'a a kansa. In kuma zaman ya ba da sakamakon Malam Lawan ya tabbatar da abin da ya faɗi ilimi ne, irin yadda wancan takadirin ya kasa nuna gurin minti 10 ta kaɗan, to kaga a nan gurin in ya tabbatar da cewa abin da na faɗi ilimi ne, su ma abokan muƙabalan ina musu kyakkyawan zato suna maraba da su karɓi gaskiya in ta fito daga gurin Malam Lawan. Mai girma gwamna, a yi wannan. In aka kaucewa wannan dan Malam Lawan baya Kwankwasiya, na san ba dan Kwankwasiya ba ne, na san ya fi kusa da zama dan Gandujiya. To in aka sa siyasa a cikin abun, aka ƙi adalci, aka ce a'a ba a buƙatar hujjarsa, kawai zuwa za a kai shi ƙara ɗaure saboda baya Kwankwasiya. To ina sanar da gwamnati Malam Lawan baya Kwankwasiya kuma ba zai ba. Sannan kuma ɗaukan matakin zalunci akan malaman sunna shine mafi munin kuskuren da gwamnatin za ta yi. In gwamnati kuma ta shirya yin dukkan wani fito na fito da sunna a jihar Kano, to kar ta ɗauki wannan shawarar.
Ta ɗau matakin rigima da sunna, mun karɓi goron gayyatar mu ahli sunna na jihar Kano da yawun tun daga su Malam Abdul Wahab, Allah ya ƙara masa lafiya, su Dr. Bashir, su Dr. Rijiyar Lemo, ina faɗi da yawunsu, in gwamnati ta shirya yin rigima da sunna a jihar Kano, ta nan za ta burge ta ci zaɓe, to mu zuba. Mu ahli sunna muna maraba da duk wanda zai yaƙi sunna, za mu yaƙi kowane ne. Amma a matsayina na mai son gwamnatin da ƙaunarta da kuma ba ta shawara a lokuta daban-daban kafin yau, ni abin da nake ba da shawara abu wancan layin na tabbatar da adalci, ko ɗan Kwankwasiya ne ko baya Kwankwasiya, a hukunta daidai da abin da ya dace, in kuma iya da gaskiya ilimi ya ƙwace. Wannan ni shine abin da nake ba da shawara, kuma shi na fiye gwamnati kwaɗayi. Wassalamu alaikum.
To Allah saka malamai da alkhairi. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.